Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Manufofi da tsare-tsaren da gwamnati take fitowa da su yanzu manufofi ne gaske masu tsauri, amma mafita.
Ina jan hankali, ina kuma kira a haɗa kai a ciccida jam'iyyar APC ta ci gaba, sannan kuma a yi biyayya wa jagorori.
Magana ta gaskiya, kujerar nan ba Sani Dan ba ka sauke ba, yaran nan da suka riƙa bunka ana shiga 44 local government da su, to su ka sauke a wannan kujera.
Duk Najeriya ba gwamnatin da aka yi wa uzuri irin ta Abba Kabir Yusuf da ta Muhammadu Buhari.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai akwai yiwuwar babban bankin ƙasa CBN ya janye matakin da ya ɗauka na cire wani kaso daga asusun dukkanin wanda ya yi amfani da yanar gizo a batun hada-hadar kuɗi. Domin kuwa a wannan rana majalisar wakilai ta umarci babban bankin da ya dakatar da wannan tsari. Yayin wani ƙudirin gaggawa da ɗan majalisar Kingsley da ya gabatar, majalisar ta bayyana wancan ƙari a matsayin abu mai sarƙaƙiya, kuma hakan ka iya kawo ƙarin hauhawar farashi a Najeriya. Majalisar dai ta kuma ce ya zama wajibi CBN ya fito ya yi bayanin yadda tsarin yake dalla-dalla domin dai gamsar da 'yan Najeriya. Wannan batu dai shine batu mafi cin kasuwa a yanzu haka, domin kuwa baya ga tashin farashin dala sai kuma ga wata sabuwa na ƙarin farashin cajin kuɗin bankuna na cire kaso 0.5 a kowace hada-hadar kuɗi. Idan za a tuna da hatta ƙungiyoyin ƙwadago ba su gamsu da wannan tsari ba, har ma aka jiyo suna barazanar tsunduma yajin aiki haɗi da zanga-zanga idan har tsarin ya tabbata. Babban abin da ke damun Najeriya dai bai wuce matsin tattalin arziki ba da yanzu haka ƙasar ke fama da shi, wanda masana ke cewa ya zama wajibi sai an yi aiki tukuru kana kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dakta Abbati Bako masani ne kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum, ya ce kamata ya yi Najeriya ta yi karatun ta nutsu ta hanyar koyi da sauran ƙasashen da suka samu ci gaba.
Za a iya kawo gyara saboda ƙasashen duniya da yawa masu tasowa, musamman ƙasashen da suke kudu da duniya, ina nufin ƙasashen da suke Latin Amurka ko Asia ko munan Afirka ko Gabas ta Tsakiya, da yawa sun shiga hali irin wannan na matsi na tattalin arziki kuma sun sami mafita, musamman ƙasa irin su Brazil da India da China, duka an sami matsaloli kuma an sami mafita. To amma dai manufofi da tsare-tsaren da gwamnati take fitowa da su yanzu manufofi ne gaske masu tsauri waɗanda wato ba su da daɗi kuma ba za su ba da wata natija mai kyau ba. Amma mafita shine a yi ƙoƙari a ga cewar ƙasashen duniya kwatankwacin irin su Najeriya, kamar irin su ita Brazil ɗin ko Mexico ko ƙasashe irin su Rwanda da shauransu da suke Afirka, ya suka shiga wannan matsin, to mataya suka fito. To irin wannan shi zai ba da wani haske da wata dama wacce take za a iya samun mafita a Najeriya. Kuma musamman mu arewa da yake muna da yawan al'umma, akwai tsare-tsaren da idan su shugabannin arewa, musamman gwamnoni, suka haɗa kai da 'yan majalisu, za a iya samun ci gaba. Za mu iya ciyar da Afirka ta Yamma gaba ɗaya, musamman jihohi guda uku: Kano, jihar Neja da jihar Filato ko da jihar Jigawa. Kowane ɓangare noman nan idan za su haɗa kai, akalla ba a ƙasar ba, maimakon kashi 10, 8, 9 cikin 100 na kasafin kuɗi, ya zamanto a ringa ware akalla kashi ɗayan huɗu na yawan kasafin kuɗin da za a kashe a jihohin arewa a baiwa aikin noma, ba da dama matasa a siyo kayan noma da yake na zamani. To wannan zai taimaka matuƙa gaya, musamman kwatankwacin irin abin da ƙasar India ta yi kenan. Na biyu, a yi ƙoƙari a ga cewar an ba da unified education, ma'ana manufofi da tsare-tsare na ilimi iri ɗaya, musamman a firamare da secondary, a sami wato Maimakon kashi 26 ko da biyar ko kashi 15% kasafin kuɗi da ake ba na ilimi, akalla abin da ita hukumar UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa, a ware kashi akalla 26 zuwa 30% wanda ilimin za a bashi wannan dama. Irin wayannan za su gyara abubuwa matuƙa.
Kamar cewar a arewacin Najeriya wannan matsin ya fi yawa, wani kira za ku da a nusantar da arewacin Najeriya don a samu ci gaba?
To, kiran da za a yi shine gaskiya mutane su yi taka tsantsan da yadda zamanin ike da yadda abubuwa suke tafiya, saboda alaƙiƙa muna da yawan al'ummar da ike ba ƙarfin tattalin arzikin ma da zai iya ɗaukar su. Ba ma arewacin Najeriya kawai ba, ana maganar ƙasar gaba ɗaya. Za ga cewar mu ne na 163 yanzu a tsarin na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake cewa Human Development Index, ma'ana tsarin da ya rayuwar 'yan ƙasa take, waje yake mafiya yawa musamman mutanen da suke karkara bai wuce 52 da uku. Amma in ka kwatance ce ne da ƙasashen da suka ci gaba a duniya da ake shekara 90, 83, 85, kaga da bambanci. Me ya sababa wannan? Rashin tsari da iya rashin shugabanci. Kuma dole ne a kawar da duk abin da ya shafi cin hanci da rashawa, a kawar da duk abin da yake zai bata wato abin da ya shafi ilimi da aikin gona da abin da ya shafi wato kiwon lafiya, wanda ya kamata a ce duka an yi musu wani tsari in a uniform, ma'ana bai ɗaya, musamman a jihohin arewa. To wannan zai kawo ci gaba cikin.
Dakta Abbati Bako kenan, masani kan harkokin siyasa da al'amuran Najeriya. Babban abin duba dai shine yadda makomar dukkanin 'yan ƙasa za ta kasance wajen samun salamar rayuwa tare da sauƙin dukkanin al'amura, musamman a batun kayayyakin masarufi. Cikin buƙatun al'ummar da akwai samun wadataccen ruwan sha, wanda yanzu haka shine ke zaman babban ƙalubale da ke gaban gwamnatin Kano. Ko da dai tun a jiya Laraba gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya alkawarta yadda za a samu mafita ta hanyar kafa wani kwamitin ƙwararru da zai yi aiki a dukkanin wuraren da ke samar da ruwa a Kano. Sai dai kuma har yanzu mabiya jam'iyyar APC na ci gaba da jifan gwamnatin da wannan ƙalubale, duk da cewa ahalin gwamnatin na jingina waccar matsala ga tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Baban nan kira Alkantara guda ne cikin mabiya jam'iyyar APC Kano, na daga cikin masu hamayya da tsarin gwamnatin Kano.
Tsawon shekara 8 babu ruwa a jihar Kano, shi isa muka ga tsawon wata 11 nan da kuma kwana 10 nan da aka yi an samu ruwa a cikin gari. To billahi la ilaha illa huwa, baƙo ma muka yi dan Maiduguri ya zo cikin gari ya wajen sati ɗaya, ya zo ya ga babu ruwa, bai taɓa ganin ruwa ba tsawon sati ɗaya. Ya zo zai tafi gida ya ga rawul ɗin gidan gwamnati ruwa yana ta tsalle yana koma, sai ke tambaya ya ga haka cikin gari sati ɗaya bai ga ruwa ba sai kuma ruwa a nan. Sai muka ce ai gwamnatin propaganda ake yi a garin nan, saboda kaga cikin gari babu ruwa amma sai ca ake cewa ai an gyara ruwa, ai za a gyara ruwa, ai shekara 8 babu ruwa. To da shekara 8 babu ruwa a zo a gyara mana tsawon wata 11 nan da kwana 10 da aka yi. Amma dai dole ne mu yabawa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, mun ga ya je Tamburawa gidan ruwan da Malam Ibrahim Shekarau ya gina. To Allah sa al'ummar jihar Kano su amfani ziyarar gidan ruwan da kaje. Ba gada jama'ar jihar Kano suke buƙata ba, wannan gidan ruwan irinsa a zo a gina mana guda uku a jihar Kano shine zai amfanar da al'ummar jihar Kano. Yanzu metropolitan ɗin nan na jihar Kano, local government 8 na cikin gari babu ruwa. Burtsatsen nan ma mutane masu arziki, mutane masu son zuciyar su taimaki al'umma su suke kawo fa wata tank fa suke yake taimakon al'umma, kowa ya zo ya ɗebi ruwa. Karfe 3 na dare za a ga ana karfiniyar haɗa layi a bakin famfuna fa. Jama'ar jihar Kano ba wannan suke buƙata ba. Kai kuma bari ka ji mu gaya ma Bashir Sanata, gwamnatin Ganduje ta fi gwamnatin Abba Kabir Yusuf taimakon al'umma. Wannan gwamnatin bisa zargi fa, ka zo kana magana 'yan kasuwa sun narka kuɗin su, ai 'yan kasuwa ne suka narka kuɗin su suka yi Abba Kabir Yusuf, kuma yanzu gashi nan suna ta complain ba su amfana ba. Gashi nan wani ma wane ne Yushawa Adam yana complain akan ina gidan gwamnati Wada Sagagi, yana zargin ya kai takaddunsa dan a taimake shi da kwangila ko a taimake shi da wani abu, yana zargin dan gidan Wada Sagagi aka ba takaddarsa. Su kansu 'yan kwankwasiyar yanzu sun gama wa Abba uzuri. Duk Najeriya ba gwamnatin da aka yi wa uzuri irin ta Abba Kabir Yusuf da Muhammadu Buhari, amma yanzu 'yan kwankwasiyar sun gaji sun daina uzurin, gashi nan sun fara complain a media.
Baban nan kira Alkantara kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da yanzu haka rikicin cikin gida ya ɓalle tsakanin wasu ahalinta, har ma wasu ke cewa an fara yin abin nan na an ci moriyar ganga ko ma dai zama ciki mai manta kyautar jiya. Wasu dai na cewa wannan dambarwa ba ta rasa nasaba da yadda ake tsammanin taka ledar siyasar 2027, wato dai wanda ake hange jam'iyyar za ta sanya a gaba wajen baiwa mara kunya. Yanzu haka dai wancan rikici ya sanya makusanta ga tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna magantuwa tare da bayyana matsayarsu game da halin da APC ke ciki. Honorable Muhammad Badar Umar shine tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Ungogo, kuma guda cikin makusanta ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya ce matsayarsu shine kai jam'iyyar APC garin muna fata.
A madadin shi ɗan takarar tamu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sannan kuma tsohon mataimakin gwamna, da ni karan kaina da dukkanin ahalin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da 'yan jam'iyyar APC, ina jan hankali ina kuma kira na farko dai a haɗa kai a cikin da jam'iyyar APC ta ci gaba, sannan kuma a biyayya wa jagorori tun daga kan shugabanmu, shugaban jam'iyya, jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkanin mutumin da yake da madafin iko da wanda ma bai da shi na jam'iyyar APC. Ya kamata a haɗa kai a ciccida jam'iyyar nan, mu zo mu samo kanmu mafita a wannan yanayi da wannan lokaci.
To amma ana jin yadda maganganu suke tashi, musamman a cikin wasu da suke biyayya da gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, cewar makoma suke neman mai ta siyasa, da suke alakanta rashin samun makoma tasu da tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, har suke cewar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewar sun kwato kansu 'yanci.
To duk wanda ya san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya san tarbiyyarsa, ya san tsarinsa, ya san yadda yake gudanar da harkar siyasarsa. Mutum ne mai dogaro da Allah, mutum ne mai miƙa al'amarinsa ga Allah. Lokacin da ya yi takara, kowa ya ji cewa ya miƙa Allah al'amarinsa kuma ya bashi zaɓi. Abin da duk yake alheri Allah ya tabbatar da shi, kuma Allah ya tabbatar, muka karɓa da dukkanin kaddara, muka kuma ba al'ummar mu haƙuri akan cewa wannan hukunci da Allah ya yi shine mafi a'ala mu a gare mu. So duk wani wanda zai zo kuma yi wata magana saɓanin wannan na jagoran tafiyar shi kansa wanda ya takarar, ai ya barranta kansa da gidan, tunda mu ba tarbiyyar mu bace.
Ko da 'yanci yake nemo mai a siyasance.
To wani yanci zai nemo masa mutumin da ya nemo wa kansa zaɓi a gurin Ubangiji kuma Allah ya zaɓa masa? Sannan kuma harkar nan yanzu aka fara, me aka yi? In zaka nemo yanci misali, sai ka zo kana taɓa jagororin da ake tunanin ta hannunsu shine sababin da za a samu wannan mukami, ai ba daidai bane, ba tarbiyyar gidanmu bace, ba tsarin mu bane. Allah shine mai yi. Saboda babu wani mutum da zai zo da sunan wannan gidan ya ce wai yana neman masa yanci, babu. Mun mika Allah yadda Allah ya ba mu waccan damar, Allah kuma ya hukuncin sa. Yanzu ma shi muke jira ya mana hukunci akan duk abin da ya fi dacewa da mu.
Duk abin da aka ji kenan na kiran a yi wa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawunan makami, ko da 'yan gidan ne, ba da yawun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba ne.
Ai duk abin da ka ji wani ya faɗa saɓanin tarbiyyar gidan, ba umarnin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba ne. Ai wakila kai zaka gamsu, zaka yadda, wakila in na faɗi magana, magana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce. So da haka duk wanda zai zo daga gidan nan ai bai fi mu san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba.
Honorable Muhammad Badar Umar kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Ungogo. A gefe guda ita ma kanta gwamnatin na shan ƙalubale wajen zargin jingine waɗanda suka wahalta mata, ko ma dai fifita baƙi da suka shigo tsakar gidan jam'iyyar NNPP daga baya. Baya-bayan nan dai an gano yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauya wa shugaban hukumar tattara haraji wuri tare da mayar da shi mukamin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin zuba jari. Wannan dai ta sanya ƙungiyar nan ta idaniyar Abba Gida Gida nuna alhini tare da faɗin wancan mataki a dai ƙara duba a kansa, kamar yadda shugaban ƙungiyar Abdul ɗan Mama Kwamanda ke faɗi.
Kira da mai girma gwamna, a matsayinmu na ƙungiyarmu dama tasa ce. Wannan ƙungiya mun yi ta ne don taimaka masa akan gano abin da shi ba lalle ne isa ne ko i gani ba. Na daidai da wanda ba daidai ba, muka yi alkawari da girman Allah cewar za mu iya bakin ƙoƙarin mu faɗi gaskiya. Amma magana ta gaskiya, mai girma gwamna, wannan kujera ta bawan Allah nan da aka sauke shi, magana ta gaskiya kujerar nan ba Sani dan ba ka sauke ba. Magana ta gaskiya, yaran nan da suka riƙa bunka ana shiga 44 local government da su, to su ka sauke a wannan kujera.
Baka jin cewa an saka masa da wani mukamin wala Allah kamar duk kawai sauyin gurin aiki?
Ba wani mukami da aka saka. Wallahi wannan kujerar ta investment ta mar kaɗan. Wallahi duk kwamishinonin da suke jihar Kano babu mutumin da yake taimakon 'yan jam'iyya da mayaƙan jam'iyya wanda suka fito suka sadaukar da rayuwarsu aka kewaye 44 local government da su, babu wanda yake taimakon su irin wannan bawan Allah. Magana ta domin Allah, duk Cabinet ɗin gwamnatin jihar Kano babu mai taimakon 'yan jam'iyya wa'anda suka cancanta a taimaka. Wani ya haƙura da sana'arsa, wani ya haƙura da gidansa, ita fi sakatariya ike kwana don kar ma a fito a tafi a bar shi. Aka shiga lungu da saƙo da su yaran nan, aka yi wannan yaƙi, aka ciyo wannan nasara, babu kamar sa.
Amma watakila ana ganin kamar watakila ko wata gudunmawa da zai bayar a ɓangaren da aka sauya masa. Shi kuma wancan sabo da aka kawo ana ganin shi ma kamar zai bada gudunmawa ne.
To wanne sabo? Duk akawuntocin da suke jihar Kano ja'in a kasa cire wanda suka yi wahala a basu kujeran nan, sai a ɗauko wani ɗan Kaduna a bashi. Magana ta fi sabilillahi, wallahi tallahi ni ina da masaniya cewa duk watan duniya shi yake taimakawa yaran da suke zaune a Miller Road, shi yake taimakawa yaran da suke zaune a Lugard, shi yake taimakawa yaran da suke zaune a Sakatariya. Isa Wise SA ne, a kira shi a tambaye shi, har su taimaka musu yake yi, wanda ba shi da damar yanda zai yi shi yake taimaka masa.
Kada fa a ce tun yanzu kun fara gano gazawar gwamnatin taku da
Ba gazawar gwamnati ba ce, abin da yake faruwa a gwamnatin nan, magana ta gaskiya lillahi wa rasuli, akwai wa'anda ba sa taɓuwa a gwamnatin nan kuma babu ranar da suke wa mutane.
Kamar ya ba sa taɓa?
Ba a ganin laifinsu kuma ba taimakon mutane suke ba. Duk gaba ɗaya kowa ya raja akan cewar Abba ne zai taimaki kowa, kuma kar su manta cewar fa wannan gwamnati fa da aka yi an yadda Abba al'ummar jihar Kano suke so, amma da Abba bai ci gwamnan Kano ba ai ba zai ma kwamishina ba.
Amma Bahaushe ya ce wai buƙatar maje haji sallah, in dai hana ayyuka al'ummar jihar Kano aikace aikace ba shi kenan ba.
To bayan aikace aikace, ita demokaradiyya ai ba iya aikace aikace bace. Yaran nan sun yi bauta iya bauta. Kullun kiran da muke yi a taimaki yan jam'iyya saboda gaba kowa ya ji daɗi, amma mutanen nan an ba su mukami sun hau sun zauna sun daram sun zauna, ba wanda suke taimaka. Bawan Allah nan Sani Abdulkadir Dambo shi yake taimaka. Sanda muka je Dawakin Tofa, mai girma gwamna kaga abin da mutumin nan shi yayi wa tsohon gwamna ikirarin cewar wallahi tallahi in zai rasa duk abin da ya mallaka sai ya kada shi a Dawakin Tofa, kuma hakan ta faru, ya kada shi a Dawakin Tofan a idan jama'a, kowa ya ga irin gudunmuwar da Sani Abdulkadir Dambo ya bayar. At least mu ba mu ce ba daidai bane dan ka cire, domin ba mu san meye dalilin hakan ba, amma dai mai girma gwamna, in ma har hakan ta tabbata dole za a cire shi. Dan girman Allah mai girma gwamna, a nemi dan jihar Kano a bawa gurin.
Sai dai kuma kalaman na Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda na zuwa ne daidai gabar da Alhaji Galadanci da ke zaman shugaban ƙungiyar PDP Media Forum ke cewa gwamnan ya yi babban duba wajen sanya Honorable Habu Muhammad a matsayin kantoman karamar hukumar Fagge.
Yabawa mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dangane da naɗin Habu Ibrahim Fage a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Fagge, kantoman Fage. Saboda wannan naɗi da aka yi wa Habu Ibrahim Fage, an ɗaura ƙwarya a gurbinta, saboda mutum ne wanda yake gogagge, tsohon manajan banki, tsohon executive secretary Guidance and Counseling Board, tsohon kwamishina, yanzu kuma shugaban ƙaramar hukumar Fagge. Wannan shine yake nuna cewa Fage ta ɗau saiti, ta ɗau layi, komai yana tafiya daidai, ma'aikata suna son barka. An samu canji daga kowane ɓangare na naɗin Habu Ibrahim Fage a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Fagge. Ɓangaren ilimin nan komai ya daɗa canjawa. Yau idan ka ɗau ɓangaren walwalar jama'a da ma'amala da mutane, wannan 'yan Fage suna son barka. Saboda haka wannan abin a yaba wa mai girma gwamna ne da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma muna kira da mai Bola Ahmadu Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya duba talakawan Najeriya. Yau talaka yana cikin ni'yasu. Wannan matsalar da ake ciki, ɓangaren man fetur, ɓangaren abinci, ɓangaren tsaro, wannan hali da talakawan Najeriya suke ciki da 'yan Najeriya, Tinubu ka sani fa ranar gobe alkiyama za a tambaye ka wannan halin da 'yan Najeriya suke ciki. Muna kira da shugabannin Najeriya da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar tarayyar Najeriya, ina wai tsofaffin gwamnonin Najeriya ne, ina gwamnoni masu ci na Najeriya ne, da su tashi fa, ina sarkin musulmai, ina masu sarautun gargajiya.
Alhaji Galadanci kenan, shugaban ƙungiyar PDP Media Forum. Ita ma dai ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam na cewa za ta ci gaba da zagawa wajen haskawa gwamnan Kano waɗanda ke jibintar lamuran al'umma.
Ko da dai shugaban wannan ƙungiya Ɗan Muji Suya Gora ya ce suna da ta cewa a wakilcin ƙaramar hukumar Madobi.
Da muka ɗau alkawari za mu taya gwamna aiki local government 44, ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko ciyaman, dukkan wani wanda yake da appointment na gwamnati da zaɓaɓɓe da naɗaɗɗe ma, za mu yi bincike akan wanda ya fi kowa gwagwarmaya akan tsarin ya taimaki hidimta wa al'umma, ya hidimta wa talakawa. To mun yi estimating, mun yi yawo local government 44, mun yi estimating a wannan screen da muka yi, mun auna, mun tace, mun yi local government duk wasu 'yan majalisun jihar Kano gabaki ɗaya, mun auna, mun tace, mun ga babu wani ɗan majalisa wanda yake aikin Suleiman Mukutar ɗan Malam Jikan Malam, wanda yake duk da ba mu gama wannan screening ba, amma za mu zo za mu faɗa al'umma ga fa halin da ake ciki. Suleiman Mukutar ɗan Malam Jikan Malam, mun yi estimating, mun auna, mun ga daga zuwan majalisa kawa yanzu a Madobi local government ya ibi mutane tashin farko, ya ba su jari at least mutum 201, wanda mutane suka rabauta, wasu 50,000 50,000, wasu 20,000 20,000. Mu kuma mun ga Suleiman Mukutar ɗan Malam Jikan Malam, mun yi estimating, mun ga ya raba motoci da babura a Madobi local government, musamman masallatai da ya gina tsakanin masallatai da islamiyu a Madobi local government, at least za su kai guda 10, banda abubuwa daban-daban wanda Suleiman Mukutar ɗan Malam Jikan Malam yake ƙoƙari ya ga ya hidimta wa 'yan Madobi local government. To idan muka tsaya muka yi duba da wannan, za mu ga a cikin local government 26, to Suleiman Mukutar ɗan Malam Jikan Malam ya yi winning, domin yana da capacity, yana da majority akan wannan screen da muke yi. Wannan ta sa wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum ko Madobi Garin Malam, ƙarƙashin jagoranci ni Dan Maji Suya Sport Gora, yadda muka ɗau alƙawari za mu taya gwamna aiki local government 44, in mutum yayi za mu ce yayi, in mutum bai ba za mu ce bai ba. To wannan muka zo mu yaba mai, mu jadanta mai, domin yan Madobi local government muna so mu alfahari da su, mu alfahari da shi kanshi Suleiman Mukutar ɗan Malam Jikan Malam, domin wannan screen da muke yi shi kanshi bai san muna yi ba, domin wannan alƙawari muka ɗauka za mu taya gwamna aiki bil haƙi da gaskiya. In dai mun ga mutum yayi za mu ce yayi, idan mutum bai ba za mu ce bai ba. Musamman ma kuma ni a mazaɓata ta Gora a Madobi local government, mun rabauta tsakanin masallaci da islamiyya, mun rabauta at least da guda uku, wanda yake ɗaya an yi an zogari, ɗaya kuma an yi a Rinji hanyar tashin maza, ɗaya kuma an yi a rigakafi, wanda yake garanti ko yana nan yana amfana, musamman yan Madobi local government da yan mazaɓar Gora. Don wannan nake so amfani da dama shi kai Suleiman Mukhtar ɗan Malam Jikan Malam na gode mai bisa wannan abubuwa na arziki da ya kawo, musamman a mazaɓar Gora, wanda yake ya shigo Madobi local government. Duk wanda yake Madobi local government, babu inda aikin Suleiman Mukhtar ɗan Malam Jikan Malam bai je ba, inda ma bai je ba zai ma je da yanzu da ikon Allah, domin harkar nan yanzu aka fara. Kuma dukkan wani wanda zaka ji ina korafi akan Suleiman Mukhtar ɗan Malam Jikan Malam, to mutum ne dan hasada, mutum ne dan awon igiya, domin Suleiman Mukhtar ɗan Malam Jikan Malam mutum ne dan amana, mutum ne wanda baya ya da halacci. In dai kai mai halacci, zai ƙoƙari ya ga mai halacci, domin muna so mu tabbatar da yan Madobi local government ko in ce al'ummar jihar Kano, Suleiman Mukhtar ɗan Malam Jikan Malam shine wakilin jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Dan Muji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Gabanin mu naɗe tabarmar shirin da ya bari mu leƙa yankin Kano ta Kudu, yankin da matashi Salisu Ado Kwaɗa Kibiya ke cewa su kam sun yi dacen wakili a kujerar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ya turo ƙudurin hanyar da ta tashi da ƙaramar hukumar Wudil zuwa cikin ƙaramar hukumar Gaya, mafi da ibtila'in da yake yawan faruwa da yawan hatsarurrukan da ake faruwa. Wancan tsohon sanatan shekarar sau yana dukan ƙuduri a majalisa, amma za a fitar da kuɗin ya kasa yin wannan aikin. Yau gashi mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya miƙe a majalisa. Mu da mun mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, ai babu haɗin tsakanin gwanda da guna. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya riki ƙuduri a majalisa, ya miƙe tsaye, ya tura motion, kuma an karɓi motion. Al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da ƙaramar hukumar Gaya, ku yi haƙuri, da izinin Allah wannan sanatan zai kawo ƙarshen wannan matsalolin da yake faruwa a wannan titi. Haka a ƙaramar hukumar Garko, mai girma Abraham Kawu Sumaila ai alƙawarin da ya ɗauka ya cika muku, ya muku gada ta ƙaramar hukumar Garko a mazaɓar Auduga. Mai girma Abraham Kawu Sumaila ai yayi wannan titi. Haka gada da ta tashi daga nan kwanar tashar Ilalu zuwa cikin nan, mai girma Abraham Kawu Sumaila ai shi ma yayi ta. Haka kuma miƙewa gadoji sai ta yi muku ƙwaya uku a ƙaramar hukumar Garko. Mai girma Abraham Kawu Sumaila, asibitin ƙaramar hukumar Garko za a zo a gyara muku shi ma. Haka in ka tashi ka koma ƙaramar hukumar Sumaila, haka asibitin nan na ƙaramar hukumar cikin garin Dal, na cikin ƙaramar hukumar Sumaila, wannan asibitin na cikin garin Dal za a zo a gyara muku. Haka idan ka kuma yoye cikin local government 16, mai girma Abraham Kawu Sumaila ai ina zuwa zagayen gani da ido, gun da motar sama ba za ta shiga. Ku dinga lura, mai girma Abraham Kawu Sumaila haka zai ɗauki kafa, ya ɗauki dan okada, gun da mashin din ma ya tsaya a kafa za ga ina yawo ya tsallaka ruwa, gun da ma ba zai bi mai girma Abraham Kawu Sumaila ko gada ce a gurin ta kare, haka za ga yana tsallaka da kafarsa domin ije i gano wannan aika da ya kamata a yi muku a Kano ta Kudu. Sannan mai girma Kawu Sumaila a wannan karin ma ya saka waiwayowa domin soke mana kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu dan iyawar al'ummar Kano ta Kudu. Mai girma Abraham Kawu Sumaila izo i kuma ɗiban ɗalibai, i kuma tura su kun karatu mai na lafiya. Mai girma Abraham Kawu Sumaila i ware masa kuɗi, kowanne bawan Allah duk mutum ɗaya ya rabota da kuɗi sama da 500,000 ici. Haka kuma idan alƙawari mai girma Abraham Kawu Sumaila ice zai musu allowance da ya dinga ba su duk naira 10,000 10,000, kowanne ɗan ina karatu da kana har shekara 3 ya gama karatu su. Yanzu idan banda wannan zakakurin sanatan mai girma Abraham Kawu Sumaila, wa zai iya maka wannan aikin? Haka mai girma Abraham Kawu.
Kawu Sumaila izo i empowerment ya fita ta afaifai, ya taimaki ɗan talaka kowanne irin wata abubuwa iri-iri, masu babura sun samu, masu keken ɗinkin samu, masu injin markaɗe, har mata da matasa da dattijai da ƴan mata, ya kitso ke kabakin arziki, ya shiga tsangaya tsangaya, nan ma ya shiga ya taimaki al'umma. Don haka mu wannan sanata namu, kujerarka babu aro, babu ɗani, babu jeka da Ubangiji Allah imana nisan kwana da mu da kai, ku ga inda za ta ci mu kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu.
Salisu Ado Kwada kenan, shugaban ƙungiyar Babu Aro Babu Ɗani a yankin Kano ta Kudu. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.